Alaikum warahmatullah. A yau muna Litinin 10 ga watan Fabrilun shekarar 2025. Za ku kalli labarai daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Guda. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sale da dokar kafa hukumar kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu domin inganta ƙananan masana'antu. Majalisar ta sale da dokar ne a zamanta na yau Litinin ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Jibril Ismail Falgore. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan kafa hukumar, shugaban masu rinjaye na majalisar, Lawan Hussaini mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, ya ce wannan kafa hukuma zai taimaka musamman ma wajen samarwa da al'ummar jihar Kano ayyuka domin rage zaman banza a tsakanin matasa.
Hikimar yin wannan shine ta inganta ƙananu da matsakaitan masana'antun jihar Kano ta hanyar sama musu isasshen jari, isasshen wutar lantarki, ba su kariya ta fuskar shari'a, sama musu matsuguni da muhalli da za ka kafa ƙaramar masana'anta ko matsakaiciyar masana'anta domin ɗaukan 'yan asalin jihar Kano aikin yi. Wannan hukumar an kafa ta za ta taimaka, za ta inganta masana'antunmu matsakaita da ƙananu, kuma ta haɗa wato masana a ɓangaren masana'antu don inganta wannan ɓangare kamar yadda na yi jawabi a cikin majalisar da kuma yanzu nake muku.
A nan kuma Mai Martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci ƙungiyoyi da ke taimakawa marasa ƙarfi da su mayar da hankali wajen taimakawa mutane masu buƙata ta musamman. Sarkin ya buƙaci hakan ne yayin da shugabar gidauniyar Matan Arewa ƙarƙashin jagorancin Hajiya Binta Umar tare da dukkanin tawagarta suka kai masa ziyara a fadarsa. Sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne ta bakin Wazirin Kano Alhaji Sa'ad Shehu Gidado.
Kyakkyawan aiki da kuke yi a cikin wannan ƙungiya, kuma sarki yana daɗa ƙarfafa ku akan riƙo da wannan aiki, saboda dama shi mai martaba sarki uba ne ga dukkanin irin waɗannan ƙungiyoyi baki ɗaya. Saboda sarki ya yaba muku da kuma kyakkyawar addu'a ta Allah ya taimaka muku kuma ya ba ku ladan da yake bawa waɗanda suke gudanar da taimako irin wannan. Sannan kuma da wasu shawarwari da kuke buƙata, to wadan kwa iya gabatar da su daga baya a duba a ga yadda za a taimaka muku dangane da yadda za ku samu nasara akan waɗannan ayyuka naku.
A nata jawabin, Hajiya Binta Umar ta ce sun kai ziyarar ne domin neman albarkar sarkin da kuma neman shawara kan yadda za su rinƙa taimakawa al'umma da kayan tallafi.
Kuma a arewacin Najeriya jiha 19 nan ba inda ba a samu ba muna zuwa. Wannan muna yi ne domin al'umma, ba muna yi ne domin kanmu ba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya da nisan kwana. Sarki muna da yaƙinin zai taimaka saboda shi mutum ne wanda yake a haka ma yana taimakawa mutane, balantana ƙungiya ta taso da kanta ta zo ta bashi ya zama shine uba. To ka gani ai zai taimaka kamar yadda ake buƙata, muna da wannan yaƙinin.
A nan ma dai gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa za ta samar da cibiyoyi na musamman ga almajirai da masu buƙata ta musamman domin yin buɗe baki a lokacin azumin watan Ramadana. Gwamnan ya bayyana hakan ne a lokacin da yake ƙaddamar da wani sabon masallacin Juma'a. Ya ce sun ci alwashin faɗaɗa cibiyoyin buɗe baki zuwa guraren da babu su domin amfanin mabuƙata a cikin al'umma. Ciyarwa a lokacin azumin watan Ramadana wani abu ne da yawancin jihohin arewacin Najeriya ke gudanarwa a kowace shekara. Sai dai batu ne da ke jawo muhawara sanadiyyar maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya miƙa wa Majalisar Dokokin Jihar sunayen zaɓaɓɓun kwamishinoni 16 domin tabbatarwa. Shugaban majalisar, Ɗanladi Jatau ne ya bayyana hakan a yayin zaman majalisar da ya gudana a yau Litinin a birnin Lafiya. Aminiya ta ruwaito cewa daga cikin sabbin kwamishinonin da gwamnan ya zaɓa har da tsohon shugaban masu rinjaye a majalisar dokokin jihar, wato Umar Tanko Tunga, da wani tsohon mamba a majalisar, Muhammad Agamuluku. Kakakin majalisar ya buƙaci kowane ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun kwamishinonin da su gabatar da kwafi 30 na dukkanin bayanansu daga yanzu zuwa ranar Alhamis, tare da neman su hallara a gaban majalisar a ranar Litinin ta makon gobe domin a tantance su. Cikin jerin zaɓaɓɓun kwamishinoni 16 akwai tsofaffin 'yan majalisar dokokin jihar guda biyu da kuma tsofaffin kwamishinoni shida da kuma mata guda uku. A nan kuma Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a Abuja Ta ɗage sauraron shari'ar da ake yi wa shugaban ƙungiyar masu rajin kafa ƙasar Biafra IPOB, wato Nnamdi Kanu. Ana tuhumar Kanu da laifuka da dama waɗanda suka jiɓinci ta'addanci tun bayan kama shi da kuma mayar da shi Najeriya a watan Yunin shekarar 2021. Tun a wancan lokacin ake ci gaba da tsare jagoran na IPOB, kuma dukkan wani yunƙuri na neman beli ya ci tura. A baya an samu tsaiko wajen ci gaba da shari'ar bayan Mr. Kanu ya buƙaci mai sauraron ƙarar, Binta Nyako, da ta tsame kanta daga shari'ar, kasancewar ba shi da ƙwarin gwiwa a kanta. Nyako ta sanar da cewa ta tsame kanta daga shari'ar, to sai dai babban alƙalin kotun ya sake mayarwa alƙaliyar takardun shari'ar domin ta ci gaba da jan ragamarta, kasancewar Nnamdi Kanu bai gabatar da buƙatar tasa a rubuce ba. A zaman kotun da aka gudanar a yau Litinin, mai shari'a Binta Nyako ta ce babban alƙalin kotun bai amince da janyewar tata ba, ta kuma buƙaci masu kare Kanu da su gabatar da buƙatar tasa a rubuce, matuƙar suna nan a kan bakarsu ta cewa sai ta tsame kanta daga shari'ar. Daga ƙetare kuma, an yi wa dubban mutane gwajin lafiya kyauta a ƙasar Indonesia domin kaucewa mutuwa da wuri. Za a yi gwajin ga ɗaukacin 'yan ƙasar Indonesia a ranar bikin haihuwarsu domin cika alƙawarin da Shugaba Prabowo Subianto ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Jarirai da ƙananan yara da kuma tsofaffi na cikin waɗanda za a fara yi wa gwajin. Tun a watan da ya gabata ne gwamnatin Mr. Prabowo ta fara baiwa miliyoyin yara 'yan makaranta da kuma mata masu ciki abinci kyauta domin rage rashin abinci mai gina jiki da ke shafar yaro ɗaya cikin biyar a ƙasar ta Indonesia. A nan kuma, Shugaba Trump na ƙasar Amurka ya ƙara ƙaimi wajen shirinsa na ƙwace iko da zirin Gaza tare da fitar da Falasɗinawa daga zirin, duk da sukar da shirin nasa ke sha daga al'ummar duniya. Trump ya shaidawa manema labarai cewa yana son ya siya tare da mallakar Gaza domin tabbatar da cewa Hamas ba ta sake tasiri ba. Ya kuma bayyana cewa zai kula da Falasɗinawa tare da tabbatar da cewa sun yi rayuwa cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Ya kuma ce yana son sauran ƙasashen Larabawa da su shiga cikin shirin na sake gina wani ɓangare na Gaza. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni kuma da na karanta, Aisha Ahmad Iguda, nake cewa mu huta.